Faransa ta buƙaci Amurka da Iran su koma kan teburin sulhu don kawo ƙarshen yaƙin da suke. Yajin aikin direbobin jirgin sama na kamfanin Lufthansa ya tilasta soke sufurin ɗaruruwan jirage a nan Jamus. 'Yan sandan Najeriya sun kama mutane 33 da ake zargi da sace masu ibada a majami'ar jihar Kwara. Shugaba Emmanuel Macron na Faransa ya buƙaci takwarorinsa na Amurka Donald Trump da na Iran Masoud Pezeshkian da su koma kan teburin sulhu don kawo ƙarshen yaƙin da suke bayan tashi dutse hannun riga a zaman farko na sulhun. Mr. Macron ya yi kira ga shugabannin da su ba da himma wajen warware saɓanin da ya sabbaba tashi baran-baran a birnin Islamabad na Pakistan, domin cimma matsayar da za ta kai ga dakatar da yaƙin ko kuma sake barkewarsa. A saƙon da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta na X a wannan Talata, Macron ya ce ya samu zarafin tattaunawa da shugabannin biyu a ranar Litinin, kuma ya shaida musu muhimmancin sanya Labanan cikin yarjejeniyar tsagaita wutar tare da buɗe mashigin Hormuz ba tare da gindaya wani sharaɗi ba. Jiragen dakon mai biyu sun samu damar wucewa ta mashigin Hormuz a ranar Litinin bisa sahalewar Iran, duk da ikirarin da sojin Amurka suka yi na toshe gabar ruwan. Kamfanin Kpler mai bibiyar jigilar jiragen ruwa a duniya ya ce jirgin mai ɗauke da tutar ƙasar Liberia, wato jirgin farko mai riƙe da tutar Liberia, ya wuce da ƙarfe 4 na yammaci, sa'o'i 2 bayan fara aikin sojojin ruwan Amurka, inda ya da zango a tashar ruwan Iran ta Bandar Imam Khomeini, sannan ya ratsa ta tsibirin Larak na Iran. Yayin da jirgi na biyu mai ɗauke da tutar tsibirin Comoros makare da mai shi ma ya ratsa ta tashar ruwa ta tsibirin Larak da ƙarfe 11 na safe zuwa 4 na yamma, kamar yadda bayanan da kamfanin ya tattara suka nunar. Rundunar sojin Isra'ila ta ce dakaranta 10 sun samu raunuka sanadiyar fafatawa da 'yan ƙungiyar Hezbollah ta Labanan cikin daren Litinin, bayan ƙawanyar da sojojin nata suka yi wa birnin Bint Jbeil da ke kudancin Sudan, wato da ke kudancin Labanan. To sai dai rundunar ta sanar a ranar Litinin cewa ta samu nasarar kashe dakaran Hezbollah fiye da 100 a fafatawarsu ta 'yan kwanakin nan, kuma tana ci gaba da zafafa kai farmaki ta ƙasa a kudancin Labanan. Labanan ta fada cikin rikicin Gabas ta Tsakiya lokacin da Hezbollah ta kai hari na makaman roka kan Isra'ila a matsayin ramuwar gayya ta kisan da Isra'ila da Amurka suka yi wa jagoran addini na Iran Ayatollah Ali Khamenei a ranar 28 ga Fabrairun da ya gabata. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Ɗaruruwan jiragen sama na kamfanin Lufthansa aka soke tashinsa a nan Jamus sanadiyar yajin aikin direbobin jirgin da ya shiga rana ta biyu a nan Talata, waɗanda ke hankoron ganin an ƙara albashinsu da kuma kuɗin fansho. Kamfanin na Lufthansa ya sanar da cewa a biranen Frankfurt da Munich kaɗai ya dakatar da tashi da saukar jirage sama da 900, baya ga ɗaruruwan da ya soke zirga-zirgarsa a ranar Litinin. Lamarin ka iya ci gaba har zuwa ranakun Laraba da Alhamis, kasancewar yiwuwar shigar ma'aikatan jirgin wannan yajin aiki da ƙungiyar ƙwadago ta VC ta kira. To nan kuma rundunar 'yan sandan Najeriya ta sanar da cafke mutane 33 da take zargi da hannu wajen kai hari majami'ar Christ Apostolic da ke garin Eruku na jihar Kwara ranar 18 ga watan Nuwamban bara, har suka sace mutane 38. Kakakin rundunar DCP Anthony Okon Placid ya ce baya ga yin garkuwa da masu ibada a cikin majami'ar, haka zalika ana zargin gungun mutane da laifuka irin su fashi da makami, garkuwa da mutane da satar shanu a yankin. Anthony Okon Placid ya kara da cewa sun kama waɗanda ake zargin a jihohin Kwara da Kogi bayan tattara bayanan sirri, makamancin aikin da suka gudanar cikin watan Janairun da ya gabata, inda suka samu nasarar cafke ɓata gari da ya adadin su ya kai 50. To ƙarshen labaran duniya kenan.
Wanda Abdulkarim Muhammad Abdulkarim ya fassara ya kuma karanto.
DW harkokin yau.
To a harkokin namu za mu je Afirka ta Kudu don jin yadda ake fama da tsadar rayuwa sakamakon yadda yaƙin Iran ke shafar amfanin gona. Muna tafe da shirin siyasa da mala lafiya, amma duk sai mun fara shirin da batun siyasar Najeriya. Inda yayin da jam'iyyar ADC a Najeriya ke babban taron ta a yau Talata, wani tsagin shugabancin jam'iyyar ADC a jihar Adamawa ya dakatar da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar da kuma tsohon sakataren gwamnatin tarayya Babachir Lawal daga jam'iyyar bisa zargin take wasu dokokin jam'iyyar. Wannan matakin ya ƙara nuna girman matsalolin da ke fuskantar jam'iyyar ta ADC a jihar Adamawa. Wakilinmu da ke birnin Yola, Mubarak Aliyu Sabo Yaro, na ɗauke da ƙarashin rahoton.
Jam'iyyar ADC a jihar Adamawa ta ƙara fadawa cikin rudani tun bayan da aka gudanar da zaɓen cikin gida a jam'iyyar a ƙarshen mako da ya gabata, wanda ya samar da Barista Sadiq Ibrahim Dasin a matsayin sabon shugaban jam'iyyar. Duk da cewa akwai wasu 'yan tsagin jam'iyyar da suka garzaya kotu domin dakatar da zaɓen cikin gidan. Wannan dalilin ne ya sa tsagin jam'iyyar ADC da Honorable Muhammad Raji Suleiman da ya yi kirarin zama muƙaddashin shugabanta a jihar Adamawa, ya ce ya dakatar da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar da tsohon sakataren gwamnatin tarayya Babachir Lawal da sabon shugaban jam'iyyar ADC Barista Sadiq Ibrahim Dasin bisa zargin su da haƙƙin bin umarnin kotu.
A cikin waɗanda jam'iyya ta ga ya dace a dakatar da su a yanzu akwai shi tsohon mataimakin shugaban ƙasa na Najeriya Alhaji Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa, akwai Injiniya Babachir David Lawal, akwai Barista Ibrahim Sadiq Dasin. Jam'iyyar ADC na jihar Adamawa ta zauna ta yi nazari, ta fito da matsaya akan ta tsaye da su, sai bayan an yi bincike an fito da matsaya.
Wannan batun da tun bayan bullar shi ya ƙara ya mutsa hazo a jam'iyyar, inda har ma 'yan tsagin sabbin shugabancin jam'iyyar ADC na Barista Sadiq Dasin ke cewa ba za ta sabu ba bindiga a ruwa. Mr. Martin Dixon shi ne kakakin jam'iyyar ADC a jihar Adamawa.
Wayanda suka yi wannan abun, doka bata san da su ba, jam'iyya bata san da su ba, domin ba za su gaya maka ga inda aka zaɓe su suka zama shugabannin jam'iyya ba. A su dai sun sami kansu a cikin rikici da kuma rudani. Cikin wannan rudani ina ga shine jahilcin su ya ɗibe su suka je inda suka je suka yi abin da suka yi. Abubuwan da suke magana akai akan cewa akwai court order an hana mu yin gudanar da congresses, kuma mun je mun gudanar. Wannan court order ɗin mu ba mu ganta ba.
Masu sharha kan al'amuran yau da kullum a jihar Adamawa na cewa dole ne jam'iyyar ADC ta tsaftace gidanta don magance dukkan wasu rigingimun cikin gida. Hakan ne kawai zai iya ba su daman tunkarar babban zaɓe mai zuwa. Dr. Adamu Ahmad Gire mai sharha ne kan al'amuran yau da kullum.
A ita jam'iyyar ADC kuma wannan yana nuna cewa fa lallai lallai akwai abu biyu: ko rikicin mutane ana masu alkawura daban-daban, ku wargaza fatin ku, ku zo gujen mu mu ɗauke ku, ko kuma aini adalci ne wanda ya kamata a nuna a cikin wannan jam'iyyar ba a nunawa. So shi yasa kake ga irin hakan nan yakan iya tasowa a cikin jam'iyya, kuma abu ya kamare ya cutura ya ƙi ci ya ƙi cinyewa.
Sai dai wannan lamarin 'yan ɓangaren Alhaji Atiku Abubakar na cewa ko gezau, inda ma suka yi zargin cewa masu aikata irin wannan lamarin wasu da ke ɗaukar nauyinsu a bayan fage, kamar yadda Sharfaddin Kantin Kwari, wani makusancin Atikun, ya bayyana.
Harka ce ta lalace, kowa neman kuɗi yake, domin sun samu labarin wani yaro Nafi'u ana zargin an zo an bashi makudan kuɗi, zo ya haɗa rigima ana amfani da shi. Su ma yanzu suka shiryo yadda za su zo su damfari gwamnati a basu kuɗaɗe. Shikenan, karka daɗa karka raga.
A halin yanzu dai rigingimun cikin gida ne ya mamaye jam'iyyar ADC a jihar Adamawa da ke zama mahaifar madugun adawar Najeriya Atiku Abubakar, wadda wasu masharhanta ke ganin cewa shine kawai zai iya sanya baki domin daƙile matsalar. Mubarak Aliyu Sabo Yaro, DW Hausa, daga Yola a Najeriya.
Yayin da ake cika shekaru 12 da sace 'yan matan makarantar Chibok a jihar Borno, kiraye-kiraye na ci gaba da karuwa ga gwamnati da hukumomin tsaro da su gaggauta kuɓutar da sama da mutane 400 da aka sace a wani sabon hari a yankin. Wakilinmu na Maiduguri Alamin Suleiman Muhammad na ɗauke da ƙarin bayani.
Kwanci tashi an shafe shekaru 12 da aka sace ɗaliban 'yan matan makarantar sakandaren da ke Chibok a jihar Borno, lamarin da ya ja hankulan al'ummar duniya, inda ƙungiyoyi da ƙasashe suka yi Allah wadarai tare da yin fafutukar ganin an ceto su. Duk da cewa an ceto da yawa daga cikin 'yan matan, wasu kuma sun samu tserewa daga hannun mayaƙan, amma har yanzu akwai sauran 'yan mata da ke hannun mayaƙan da ba a ji ɗuriyar su ba, kuma ba a san halin da suke ciki ba. Iyayen waɗannan 'yan mata na cikin damuwa matuƙa, musamman ganin yadda duniya ta yi shiru aka mance da gwagwarmayar neman ceto su. Malam Ayuba Alamson ɗaya daga cikin 'yan uwan waɗannan 'yan mata ne wanda ke magana a madadin iyayensu.
Allah kaɗai ne ya san irin zafin ciwon da iyaye na suna tattare da shi, da kuma yanzu wayan sun rasa ina ne za su shiga ganin hare-haren da yan Boko Haram nan suka kara haɗa kansu suna kai akan kauyuka. Gwamnati baya magana kansu, sauran yan jaridun duniya ma in ba kamar ranar da yau ba, ba wanda yana tuntube mu. Shine muna kuka ga ku yan jaridun, ku mika saƙon mu ga al'umman duniya, don Allah muna so mu ga sauran yaran in akwai wanda iya da rai.
Yanzu haka dai ƙungiyoyin kare haƙƙin bani Adama suna bayyana damuwa kan halin da sauran 'yan matan ke ciki da kuma ma mutane 400 waɗanda aka sace a Ngoshe saboda jinkirin ɗaukar Matakai daga ɓangarorin gwamnati na ganin an ceto su. Bayanai sun nuna cewa waɗanda aka sace mafi yawancinsu mata da ƙananan yara ne. An yi garkuwa da su ne a watan da ya gabata yayin wani hari da mayaƙan Boko Haram suka kai. Haka kuma 'yan ta'addan sun fitar da wani bidiyo da ke nuna waɗanda aka sace mafi yawancinsu mata da yara, lamarin da ya ƙara tayar da hankalin jama'a da ƙungiyoyin kare haƙƙin bani Adama. Iyaye da 'yan uwan waɗanda aka sace sun ce suna cikin mawuyacin hali na jinkirin da ake yi wajen ceto su.
A taimaka Federal Government of Nigeria, state government, duk wanda NGO, don Allah a gaggauta a karɓa mana mutane mu, hankali mu ya kwanta. In ba haka ba, hawan jini tun da wannan abu ya faru ba ya ci abinci ba.
Zainabu Dakiru ne, baba na dan Goshe ni yar Goshe. Yan uwanmu muna roƙon Allah yan uwanmu su dawo.
Shi ma ɗan majalisar dattawa mai wakiltar yankin, Sanata Muhammad Ali Ndume, ya nemi gwamnatin tarayya ta ɗauki matakai na ceto waɗannan mutane.
Federal government ya kamata ta sa ƙarfi da ƙarfe a kwato mana mutanenmu ko ta wani hali. A yi mana hanya, wannan hanyar nan don shi ma yana kawowa. Sojojin da suke wurin ba su da isasshen kayan aiki, shine babban matsalansu.
Masana da masharhanta kamar Farfesa Lawal Jafar Tahir, shehin malami a jami'ar jihar Yobe da ke Damaturu, sun bayyana wannan yanayi a matsayin damuwa da ya kamata hukumomi su mayar da hankulansu kafin ya kai ga ɓaci.
Na farko dai wannan ya nuna cewa gaskiya jami'an tsaron har yanzu ba su gano mafita a cikin wannan al'amari ba, tunda kaga wannan abun har yanzu yinsa ake ba a daina ba. Sannan na biyu, ya kamata su gane cewa in an yi yaƙi a ci yaƙi cinyewa, to sai a canja salo. Dole ne hanyoyin da ake samun bayanai na sirru da kuma ainihin yadda ma ake tafiyar da yaƙin dole ne sai an canja shi.
Wannan ne karo na farko da shekara ta zago ba a yi taruka da aka saba yi don tunawa da ɗalibai 'yan matan da aka sace ba, abin da ke nuna yadda aka tasamma mantawa da sauran 'yan matan da har yanzu suke hannun mayaƙan. Al'amin Suleiman Muhammad, DW Hausa, daga mai.
Madalla, daga Najeriya bara mu koma makociyarta Jamhuriyar Nijar, inda gwamnatin mulkin soji ta gargaɗi shugabannin ƙananan hukumomi da su gaggauta biyan albashin ma'aikatansu da ma wasu alawus da ke zaman arrears a cikin ƙanƙanin lokaci kamun su kai ga aiwatar da duk wasu aikace-aikace da za su kai su ga kashe kuɗi. Matakin da ya samu karɓuwa sosai ga ƙungiyoyin ƙwadagon ƙasar, kamar yadda za ku ji a rahoton da wakilinmu na jihar Tawa, Isuhu Mamman, ya aiko mana.
Wannan dai shine karo na farko a ƙasar ta Nijar inda wani ministan gwamnatin ya ja kunnen wasu ma'aikatun ƙasar dangane da fifikon biyan albashin ma'aikata. A farkon makon nan ne ministan cikin gida ya aika da wata wasiƙa zuwa ga shugabannin ƙananan hukumomin na tilasta musu biyan albashin ma'aikatansu. To wai ko me ita wannan wasiƙar ta kunsa? Ma'azu Bazo, manazarci al'amuran yau da kullum, ya kuma fassara mana wannan wasiƙar.
A cikin wannan takarda an tambayi shugabannin da'irori wanda ce ma'ade da su ba da fifito ga biyan albashin ma'aikatansu koken su duk wani kashe-kashen kuɗi na can wanda bai da wani muhimmanci. Bai kamata a samun tsaiko wajen biyan albashin ma'aikata. An ce shi ne kamata a ba muhimmanci ta kwana koken a duk wani aiki ko a wani duk wani kashe-kashen kuɗi. To wannan shine dai a ma'anar wannan takarda.
To sai dai kuma ƙananan hukumomin na fuskantar wani ƙalubalen shigar da kuɗaɗe, inda galibin kuɗaɗen da suke hidima da su na shigowa ne ta hanyar haraji da lanho daga al'ummar, ba wai gwamnatin ce ke musu tallafi ba, kamar yadda shugabar karamar hukumar shiya ta biyu a nan Tawa ke cewa.
In aka ce mobilisation de ressources, an taɓo fannin yadda za a yi a sa kuɗi. Kun san in ba ana biyan jangali da tax, in ba a yin su, population ba ta ji daɗi ba. Gyaran hanya da kuɗi ake yi, kwashe shara da kuɗi ake yi, nan hanyar ruwa ari nan sai an yi hanya ruwa ya wuce. Don duka wannan in mutane ba su sa ba a wannan ɗin shi.
To sai dai da dama daga cikin ƙananan hukumomin na cin karo da wasu abubuwa guda uku waɗanda ake ganin na daga cikin dalilan da suka kai su ga faɗawa bashi, in ji Abbas Bawa, masani tattalin arziki.
Watakilan ka san munan sai mutum ya ga tun da ya hau yanzu ba shi ba ne ya yi bashi, bari kenan lokacin da ya hau shi ne zai biya. To wannan kun ba hujja ba ce, da turanci ana cale ta sai na continuity. Abu na biyu, hujja ta biyu shine ka san yau duniya duka ta rudi bisa tattalin arziki. Nan duka yau kowace ƙasa ba Nijar kaɗai ba, kowa ya ji ga jikin shi bisa tashi hankalin da addakwai duka ga doron duniya. Cakwakiya ta yi yawa kenan, shine nake jin yake kawo wani rauni bisa ga shiga kuɗaɗe, saboda babu hada-hada ƙwarai, watakila wani jangali, wani lanho, wani menene. To abu hujja ta uku kuma akwai abin da ake ce ma volante ta shi magajin gari kenan, niyya. Akwai wasu ba su da niyyar su yi din ne.
To.
To koma dai wani yanayi ne suke ciki, matakin da ministan cikin gida ya ɗauka na zaman wani abun koyi ga sauran ministocin ƙasar, a cewar kamar da Alhassan Abubakar na haɗaɗɗiyar ƙungiyar kwadago ta CNTN.
Wannan yana nuna cewa ana kula da hakukuwa na ma'aikata da suke ƙarƙashin wannan minista. Idan kuma za a ce kowace minister, duk da dai tsarin suna zartarwa a al'amarin kashin kuɗi da ma samun kuɗin ya bambanta, muna da tabbacin cewa abubuwa za su canza ba guri ɗaya ba ma gurare da dama, musamman in ka ba yanzu guraren da al'umma suka fi amfani da shi ba su kai ba kamar likita da kuma makarantu, ma'aikata na kwantaragi da dama waɗanda su ne mahiya suke samun kansu cikin halin ha'ula'i dangance da al'amari na biyan alawus ko kuma albashi. Za mu ce ya buɗe ƙofa wadda 'yan uwansa ya kamata su dinga la'akari da shi. Wannan abu ne mai kyau.
Isu Mamman, DW Hausa, daga birnin Tawa, jamhuriyar Nijar.
To idan muka bar jamhuriyar Nijar kuma, 'yan ƙasar Afirka ta Kudu ne ke kuka da tashin farashin kayan abinci sakamakon tsadar man fetur da ake fama a duniya sakamakon yaƙin Iran. Sai dai matsalar bata tsaya ga tsadar kayan abinci kaɗai ba, ta fara shafar takin zamani. Abdulrahim Hassan na da ci gaban labarin.
Yawanci abinci da kayayyaki da ake jigilarsu ta hanya a Afirka ta Kudu sun fuskanci ƙarin farashin man diesel da kaso 40 cikin 100 da ƙarin man fetur da kaso 15 cikin 100 a farkon watan Afrilu. 'Yan kasuwa da manoma sun fara bayyana raɗaɗin yaƙin Iran akan harkokin yau da kullum, kamar yadda Petuniya Lemokowana, mazauniyar Johannesburg, ke cewa.
It's hard.
Muna fama kawai a kullum, a ko'ina kowa yana ji a jiki.
Pinch is felt by everyone everywhere. We're also feeling it.
Wannan kuwa na cewa.
I feel the price increase is hectically a very heavy knock.
Ƙarin farashin da muke gani yanzu bugun King Kong ne na gaske. Ina magana a matsayina na mai karɓar fansho. Na shiga shago kuma na kasa ɗaukar komai, na ɗauki iya abubuwan da suka dace ne kaɗai. Ina kaucewa kayan alatu, na haƙura da abubuwa da yawa.
Away with luxuries. I do away with a lot of stuff.
Yanzu haka dai mutane da dama a Afirka ta Kudu na hasashen yiwuwar kayayyaki za su ƙara tsada nan gaba. Bugu da ƙari, akwai fargabar manoma za su ƙauracewa noma saboda tsadar mai, matakin da zai ƙara tsananta tsadar abubuwa. Terry Falk na aiki da kayan amfanin gona sama da shekaru 40 a matsayin manomi kafin daga bisani ya zama dillali.
Diesel affects everything. The farmers need fertilizer, it's going to affect the price of fertilizer. They need seed, they need packaging.
Tsadar diesel na shafar komai da komai. Ya shafi farashin taki, domin manoma na buƙatar iri suna kuma buƙatar sarrafa shi. Komai zai hau. A don haka ba kawai sanya diesel a tankin mota bane a tuƙa, abubuwa ne da dama za su canza.
All that stuff, that input cost, it's all going to go up. So it's not just putting diesel in your tank and driving, it's everything else.
Afirka ta Kudu na shigo da kashi 80 cikin 100 na takin zamani daga ƙasashen ƙetare, kuma kaso 33 cikin 100 na iskar nitrogen wanda ake amfani da shi a taki da sauran kayayyakin abinci da ake sarrafawa ke buƙata ana samo shi ne daga yankin Gabas ta Tsakiya. Matakin da ke nuna cewa ƙasar mai fama da rashin aikin yi na kusan kaso 30 cikin 100 na yawan al'ummarta za ta ɗanɗana kudarta da raɗaɗin yaƙin Gabas ta Tsakiya.